Gusau fa a jihar Zamfara yake. Abdulaziz Yari a jihar Zamfara yake. Yariman Bakura, wanda ya fara kaddamar da shari'ar musulunci, a jihar Zamfara yake. Ga attajirai nan, Allah kaɗai ya san adadinsu, amma yau kun ki ku haɗa kanku. Ga Matawalle, former gwamnan jihar Zamfara, ministan tsaro na yanzu. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, gaba da yanku Allah ya wadaranku, Allah ya wadaranku. Taron ku bai yi amfanin komai ba. Kun ci amanar mutanen Zamfara. Wallahi sai Allah ya fitar wa talakawan Zamfara da haƙƙin su ranar tashin alkiyama. Watan Ramadana, watan Ramadana, watan Ramadana, yau a wayi gari a jihar Zamfara akwai yankin Bilbis, gabashin Tsafe, har bom an tayar a ɗan tsakanin nan. Me za ku gaya wa Allah idan kun tafi gaban Allah ranar tashin alkiyama? Wace amsa za ku bai wa Allah? Idan suna kuke nema, kun samu. Idan kuɗi kuke nema, kun samu. Babu abin da kuka nema a duniya wanda Allah bai muku ba. Amma ku haɗa kai, ku dunkule, ku cure, ku mulmule, ku zama abu ɗaya, ku tausaya wa talakawan jihar Zamfara. Abu ya ci ya ƙi cinyewa. Wallahi ku tanaji amsar da za ku bai wa Allah ranar tashin alkiyama. Ku kuma talakawar jihar Zamfara, dan ubanku, in ba ku da zuciya ku fito ku yi zaɓe. In ba ku da zuciya ku fito ku jefa musu ƙuri'a. Mutanen da ba su damu da ku ba, ba su damu da rayuwarku ba, ba su damu da dukiyarku ba, ba su damu da komai naku ba. Kuma wallahi wannan kujerar da kuke gani, wallahi muna wakiltar Annabi Muhammad. Wallahi ba wani ɗa da wata mata ta haifa da za mu ji shakkar gaya masa gaskiya. Hatta shi ma shugaban ƙasar, wallahi ka ji tsoron Allah. Ba mu taɓa zaton cewa ba za a saka curfew a jihar Zamfara ba. Ka fita daga harkar jihar, ba abin da ya dame ka. Duk abin da ke faruwa a arewa, babu rana ɗaya da mutumin nan ya taso ya mana jaje, babu ran da mutumin nan ya taso ya mana ta'aziyya. Shin ba mu ne muka jefa masa ƙuri'a ba? Shin ba mu ne muka tallata wannan mutumin ba? Shin ba mu ne muka zo muka jawo ayoyi da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a kansa ba? Jama'a, mu ba 'yan Najeriya ba ne?
وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها.
Allah ya ji kan mamanku.
وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kazalika, ai kamar haka ne, ja'alna fi kulli qaryatin, muka sanya a kowace alƙarya, akabira mujrimiha, manyan garin yan iska ne kawai, akabira mujrimiha liyamkuru fiha. Duk makircin da ake yi, ana kulla wa talakawa sharri, ana cin mutuncin yan arewa, ana zubar da jinanenmu, ana satar dukiyarmu. Allah ya ce wa ma yamkuruna illa bi anfusihim. Ba wani makirci face kanku kuke kulla mawa, wa ma yashuruna, kuma ku ba ku sani. Ai an yi masu kuɗin da wanda suka nema da halal da waɗanda suka tara da haram. Qad jama'u fa lam ya'kulu, sun gama tara dukiyar ba su ci ba, sun mutu. Wa banaw wa lam yaskunu, sun gama da gina gidajen, sun gama gina kamfanonin, sun gama gina plaza plaza, wa lam yaskunu, ba su kai ga zama ba, sun mutu. Wa qata'u libasa wa lam yalbasuha, sun gama yanko yadudduka, ba kai ga sawa ba, an mutu. Wa amalu a'malan falam yudrikuha, an gama burace burace, ba kai ga cimma burin ba, an mutu. Walam tar insanin bi ahadika wafiya, ba kuma wanda kake da shi cikin mutane wanda zai cika maka alƙawarin da ka ɗauka kai da Allah subhanahu wataala. Saboda haka mu iyakar mu kenan mu jawo aya, mu faɗi hadisin Annabi Muhammad, kuma mun sauke nauyin mu. Faman sha'a, wanda ya ga dama ya imani, wa man sha'a, wanda ya ga dama ya kafirce. Inna a'tadna lizzalimina nara, Allah ya tattala wa azzalimai wuta. Saboda haka muna kira da duk 'yan arewacin Najeriya da waɗanda suka tafi kudancin Najeriya su dawo gida. Kowa ya dawo gida. Wallahi idan sojoji ba za su iya ba, mu mun ba da jininmu. Idan 'yan sanda ba za su iya ba, mu mun ba da jininmu. Ka duk jami'an tsaro idan ba za su iya ba, Wallahi mu mun ba da jininmu, amma ba za mu ɗauki wannan walakancin da ƙasƙancin da tozarcin da ake yi mana ba. Wayannan 'yan ta'addan ƙwara nawa suke? Guda nawa suke? Su gallabi ƙasa, su hana mutane zaman lafiya. Kuma gwamnoni ko a jikinku, shugaban ƙasa ba abin da ya dame ka ba. Wanda ya dawo APC yanzu shine mai imani. Kai damuwarka decamping, ba abin da ya dame ka da al'ummarka, rayuwarmu, halin da al'umma suke ciki ba matsalarka bace. Wai kaga gwamna ana kashe mutanensa, wai ya tafi Abuja. Me ka tafi? Ya inna Allaha ya'murukum an tuwaddu lamanati ila ahliha.
الله يأمركم أن تودوا الأمانات إلى أهلها.
Allah ya ce inna Allah, lalle Allah, ya'murukum, yana umurtanku, an tuwaddu lamanati ila ahliha, kuma yarda amana zuwa ga masu ita. Kai ka san mulkin jiha kuwa? Kai ka san mulkin jiha kuwa? Kai ka ta da amsar da zaka bai wa Allah dangane da jihar da Allah ya ɗauki amanar ta ya danka a hannunka? Wannan ayar fa akan makulli Allah ya saukar da ita, akan makulli. Bayan an yi fatuhu Makka, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya tafi ya umra, ya samu Ka'aba a kulle. Ina makullin Ka'aba? Yana hannun Usman bin Talha, kuma ba musulmi ba ne. Annabi ya yi kisa da na Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, je ka an so mana makulli, za mu yi sallah a Ka'aba. Usman bin Talha ba da makulli, ya ce ba zai bayar ba. Me dalili? Yace li annahu amanatun indi. Makullin Ka'aba amana ce a gare shi, kuma shi ba musulmi ba ne. Kana inda jaddi qabla abi. Kakanninmu suka riƙe makulli suka mutu, iyayenmu suka riƙe makulli suka mutu, yau makulli ya dawo hannunmu. Yace ina gaya maka shugaban masu amana ya aiko ni, kana gaya min cewa kai makulli ne amana a gare ka. Yace ga fa makulli amma ba zan bayar ba. Sai da Aliyu ya makura Usman bin Talha, ya anshi makullin Ka'aba, ya zo ya buɗe wa Annabi Ka'aba. Annabi yana fila raka'a biyu, yana idar da sallah sai ga Jibrilu da wannan aya. Annabi ya fito Ka'aba yana aina Ali ibn Abi Talib, ina Ali dan Abi Talib? Yace ha ana ya Rasulullah, gani ya ma'aikin Allah. Annabi ya ce raddul miftahu ila sahibihi, maza mai da makullin nan zuwa ga ma'ajinsa. Yace lima ya Rasulullah? Yace li anna Allah qad anzala amran fi zalik. Allah saukar da umarni akan makulli. A ɗauki jaha, a ɗau jiha gaba ɗaya a danka a hannunka, ana kashe mutanenka, kai ka tafi Abuja meeting, ka tafi meeting. To akwai babban meeting da za a yi a filin alkiyama. Qul inna lawwalina wal akhirina lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum.
والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم.
Ali Gusau fa a jihar Zamfara yake, Abdulaziz Yari a jihar Zamfara yake, Yariman Bakura wanda ya fara kaddamar da shari'ar musulunci a jihar Zamfara yake. Ga attajirai nan, Allah kadai ya san adadinsu, amma yau kun ki ku haɗa kanku. Ga Matawalle, former gwamnan jihar Zamfara, ministan tsaro na yanzu. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, gaba da yanku Allah ya wadaranku, Allah ya wadaranku. Taron ku bai yi amfanin komai ba, kun ci amanar mutanen Zamfara. Wallahi sai Allah ya fitar wa talakawan Zamfara da haƙƙin su ranar tashin alkiyama. Watan Ramadana, watan Ramadana, watan Ramadana, yau a wayi gari a jihar Zamfara akwai yankin Bilbis gabashin Tsafe har bom an tayar a ɗan tsakanin nan. Me za ku gaya wa Allah idan kun tafi gaban Allah ranar tashin alkiyama? Wace amsa za ku bai wa Allah? Idan suna kuke nema kun samu, idan kuɗi kuke nema kun samu, babu abin da kuka nema a duniya wanda Allah bai muku ba. Amma ku haɗa kai, ku dunkule, ku cure, ku mulmule, ku zama abu ɗaya, ku tausaya wa talakawan jihar Zamfara. Abu ya ci ya ki cinyewa. Wallahi ku tanaji amsar da za ku bai wa Allah ranar tashin alkiyama. Ku kuma talakawar jihar Zamfara, dan ubanku in ba ku da zuciya ku fito ku yi zaɓe. In ba ku da zuciya ku fito ku jefa musu ƙuri'a. Mutanen da ba su damu da ku ba, ba su damu da rayuwarku ba, ba su damu da dukiyarku ba, ba su damu da komai naku ba. Kuma wallahi wannan kujerar da kuke gani, wallahi muna wakiltar Annabi Muhammad. Wallahi ba wani ɗa da wata mata ta haifa da za mu ji shakkar gaya masa gaskiya.
Hatta shi ma shugaban ƙasar, wallahi ka ji tsoron Allah. Ba mu taɓa zaton cewa ba za a saka curfew a jihar Zamfara ba. Ka fita daga harkar jihar, ba abin da ya dame ka. Duk abin da ke faruwa a arewa, babu rana ɗaya da mutumin nan ya taso ya mana jaje, babu ran da mutumin nan ya taso ya mana ta'aziyya. Shin ba mu ne muka jefa masa ƙuri'a ba? Shin ba mu ne muka tallata wannan mutumin ba? Shin ba mu ne muka zo muka jawo ayoyi da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a kansa ba? Jama'a, mu ba 'yan Najeriya ba ne?
وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها.
Allah ya ji kan mamanku.
وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kazalika, ai kamar haka ne, ja'alna fi kulli qaryatin, muka sanya a kowace alƙarya, akabira mujrimiha, manyan garin yan iska ne kawai, akabira mujrimiha liyamkuru fiha. Duk makircin da ake yi, ana kulla wa talakawa sharri, ana cin mutuncin yan arewa, ana zubar da jinananmu, ana satar dukiyarmu. Allah ya ce wa ma yamkuruna illa bi anfusihim. Ba wani makirci face kanku kuke kulla mawa, wa ma yashuruna, kuma ku ba ku sani ba. Ai an yi masu kuɗin da wanda suka nema da halal da waɗanda suka tara da haram, qad jama'u fa lam ya'kulu, sun gama tara dukiyar ba su ci ba, sun mutu. Wa banaw wa lam yaskunu, sun gama da gina gidajen, sun gama gina kamfanonin, sun gama gina plaza plaza, wa lam yaskunu, ba su kai ga zama ba, sun mutu. Wa qada'u libasa wa lam yalbasuha, sun gama yanko yadudduka ba kai ga sawa ba, an mutu. Wa amalu a'malan falam yudrikuha, an gama burace burace ba kai ga cimma burin ba, an mutu. Walam tar insanin bi ahadika wafiya, ba kuma wanda kake da shi cikin mutane wanda zai cika maka alƙawarin da ka ɗauka kai da Allah subhanahu wataala. Saboda haka mu iyakar mu kenan mu jawo aya, mu faɗi hadisin Annabi Muhammad, kuma mun sauke nauyin mu. Faman sha'a, wanda ya ga dama ya imani, wa man sha'a, wanda ya ga dama ya kafirce. Inna a'tadna lizzalimina nara, Allah ya tattala wa azzalimai wuta. Saboda haka muna kira da duk 'yan arewacin Najeriya da waɗanda suka tafi kudancin Najeriya su dawo gida, kowa ya dawo gida. Wallahi idan sojoji ba za su iya ba, mu mun ba da jininmu. Idan 'yan sanda ba za su iya ba, mu mun ba da jininmu. Ka duk jami'an tsaro idan ba za su iya ba, wallahi mu mun ba da jininmu, amma ba za mu ɗauki wannan walakancin da ƙasƙancin da tozarcin da ake yi mana ba. Wayannan 'yan ta'addan ƙwara nawa suke? Guda nawa suke? Su gallabi ƙasa, su hana mutane zaman lafiya. Kuma gwamnoni ko a jikinku, shugaban ƙasa ba abin da ya dame ka ba. Wanda ya dawo APC yanzu shine mai imani. Kai damuwarka decamping, ba abin da ya dame ka da al'ummarka, rayuwarmu, halin da al'umma suke ciki ba matsalarka bace. Wai kaga gwamna ana kashe mutanensa, wai ya tafi Abuja. Me ka tafi? Ya inna Allaha yamurukum an tuwaddu lamanati ila ahliha.
إن الله يأمركم أن تودوا الأمانات إلى أهلها.
Allah ya ce inna Allah, lalle Allah, yamurukum, yana umurtanku, an tuwaddu lamanati ila ahliha, kuma yarda amana zuwa ga masu ita. Kai ka san mulkin jiha kuwa? Kai ka san mulkin jiha kuwa? Kai ka tanaji amsar da zaka baiwa Allah dangane da jihar da Allah ya ɗauki amanar ta ya danka a hannunka? Wannan ayar fa akan makulli Allah ya saukar da ita, akan makulli. Bayan an yi fatuhu Makka, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya tafi ya umra, ya samu Ka'aba a kulle. Ina makullin Ka'aba? Yana hannun Usman bin Talha, kuma ba musulmi ba ne. Annabi ya kisa da na Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, je ka an so mana makulli, za mu yi sallah a Ka'aba. Usman bin Talha ba da makulli, ya ce ba zai bayar ba. Me dalili? Yace li annahu amanatun indi, makullin Ka'aba amana ce a gare shi, kuma shi ba musulmi ba ne. Kana inda jaddi qabla abi, kakanninmu suka riƙe makulli suka mutu, iyayenmu suka riƙe makulli suka mutu, yau makulli ya dawo hannunmu.
Ya ce ina gaya maka shugaban masu amana ya aiko ni, kana gaya min cewa kai makulli ne amana a gare ka. Ya ce gafa makulli amma ba zan bayar ba. Sai da Aliyu ya makura Usman bin Talha, ya anshi makullin Ka'aba, ya zo ya buɗe wa Annabi Ka'aba. Annabi yana fila raka'a biyu, yana idan da sallah sai ga Jibrilu da wannan aya. Annabi ya fito Ka'aba yana aina aina Ali ibn Abi Talib, ina Ali dan Abi Talib? Yace ha ana ya Rasulullah, gani ya ma'aikin Allah. Annabi ya ce raddul miftahu ila sahibihi, maza mai da makullin nan zuwa ga ma'ajinsa. Yace lima ya Rasulullah? Yace li anna Allah qad anzala amran fi zalik, Allah saukar da umarni akan makulli. A ɗauki jaha, a ɗau jiha gaba ɗaya a danka a hannunka, ana kashe mutanenka, kai ka tafi Abuja meeting, ka tafi meeting. To akwai babban meeting da za a yi a filin alƙiyama. Qul inna lawwalina wal akhirina lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum.
والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم.